Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta dube shi da sauri a firgice har da 'yan ƙwalla suna zuba a fuskanta. Yaya Mansur ya zauna inda Suleiman ya tashi yana murmushi. Ya ce, kukan me kike yi kuma Murja? Baki ga kowa ba ko? Wallahi motar da na shigo ce ta lalace a hanya. Da tuni na iso. Ta goge ƙwallar ta ce, sannu da zuwa. Ya amsa mata, yaya karatu? Ta ce, lafiya lau, ina fatan ana yin karatun ko? Ta ce, sosai ma yaya, ya su Nasiru da Umma ƙalau suke. Ya jawo ledar da ke gabanta ya ce, meye wannan? Kafin ma ta bashi amsa tuni idanuwansa suka gane masa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wa ya kawo miki? Kai tsaye ta amsa masa, yayi Suleiman ne ya kawo min. Bai jima da tafiya ba ma, ai da kun haɗu, shi yake gaya min abubuwan da suka faru. Yaya Mansur, don Allah da gaske ne? Ya murtuke fuska ya ce da ita, da gaske ne, kuma gara da Allah ma bai haɗa min ba, da ya ga wulaƙanci, shi in banda shi dabba ne har ya yi tunanin zai samu aurenki ne? Murja ta firgita sosai da jin hakan, sai a lokacin kalaman Suleiman suka tabbata gaskiya a gare ta. Ido waje ta dube shi ta ce, Yaya Mansur, maganan nan ta yi zafi sosai ne haka? A fusace ya ce da ita, ta yi har ta ma zarce yadda kike zato. Da Umma ta ce kar in gaya miki don kar a ɗaga maki hankali, a makaranta kike kada karatunki ya koma baya. Amma tun da wancan mahaukacin ya zo ya faɗi miki, zan iya ce miki yadda kika san riƙaƙƙen ɓarawo haka 'yan sanda suka watsa wa Baba Ankwa suka tura su a mota, kuma ya yi rantsuwa bai san komai a kai ba. Baba ya kyauta kenan don Allah, ai idan za ka yi abinka sai ka yi can abinka kai kaɗai, ba wai ka jawo wanda bai ji ba bai gani ba ka ce har da shi. Ai da bata tashi ba shi kaɗai zai ci kuɗinsa, amma din zalunci ya ce ai haddasa hannun Abba, saboda ya san komai yana ƙarƙashinsa ne in dai na fambeguwa ne. Saboda haka ki kama kanki idan har kina kishin mahaifinki. Ki yi masa addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Ni dama Suleiman ba ƙaunarki nake yi da shi ba, saboda bai tunani da sanin me ya dace da rayuwarsa mai kyau. Kin ji abin da na faɗa miki? Ta goge ƙwalla ba ta amsa masa ba. Na ji kin ƙyale ni. Na ji kin yi shiru ne, me Suleiman ɗin ya gaya miki? Ta ce babu komai. Ya ce ƙarya kike yi. Ya zo ya gaya miki yana ziga ki ko? Kina son ki gaya mun wai ke har yanzu kin san wani abu wai shi so ko? To ƙarya kike yi dan gidanku. Ƙwaya nawa kike? Ke bari ma in tabbatar miki nan ina ne. Baki tura ta amsa masa cewa makaranta ne. Me kike yi a cikinta? Ta amsa masa da cewa karatu. Ya ce, to shi zaki yi, zan ga wanda zai zo ya gurɓata miki ƙwaƙwalwarki da soyayya. Baki isa yin ta ba tukuna, kuma ba za ki yi ta ba. Kin ji ni ko? Ta ce ka yi haƙuri yaya Mansur, ni wallahi Duk kun ruɗa ni, na rasa inda zan fuskanta. Ya nuna kansa ya ce, Ni zan fuskantar da ke, har yanzu shekarun ƙuruciya gare ki, saboda haka ragamar tarbiyyarki tana hannunmu ne. Kin ji abin da na ce maki ko? Zan kuma gaya wa Umma ta san matakin da za ta ɗauka tun kafin a hana ki karatu. Ungwanan Umma ce ta ce in kawo maki. Da ta ce kar in gaya miki, tun da kin sani sai ki natsu ki taya mu da addu'a, kar kuma ki sa damuwa a cikin zuciyarki ya hana ki karatu. Komai zai wuce insha Allahu. Suleiman ne kawai nake so in cire shi daga wannan 'yar jaririyar zuciyar take lokacin da za ta fara soyayya bai yi ba. Kin ji aiko? Ta amsa da kai tana share fuska. To shi kenan, ki daina kuka autar mama. Ni zan wuce Zariya makaranta, kar ki mance da yi wa Abba addu'a. Ta ce to na gode. Ya kama hanya ya wuce tana ta kallonsa. Ta zabga tagumi ta shiga tsakar zuci. Ni wallahi duk sun dagula min lissafi, in banda abin yayi Mansur menene na wannan masifan haka? Ya mamance makarantar da yake rawar jikin zai koma, baban ne ya kai shi. Mun riga mun zama ɗaya ai, ya kamata a shirya, ba don wai Suleiman na sona ba. Allah ya kiyaye mana bala'i. Ta yi ajiyar zuciya ta sake faɗin kai yaya Mansur ya iya masifa. Ta kaɗa kai, kenan maganar yayi Suleiman za ta tabbata gaskiya. Kai ina, a'a, za su ma shirya kafin lokacin insha Allahu. Ta goge fuska ta haɗa ledojinta ta koma hostel ɗakin kwanansu. Haka ta kasance cikin damuwa duk da ba ta da wayo sosai. Ƙwarai al'amarin ya jefa ta cikin tunani. Ga tsananin tausayin iyayen nata har guda biyu. Ta jima barci bai ɗauke ta ba a wannan daren. Saɓanin shi Suleiman ɗin, hankalinsa kwance tun fitowarsa makarantar su Murja har ya koma gida. Ya ɗebo 'yan kayayyakinsa a jaka ya koma. Bai tashi tuna Alhaji ba sai da motarsa ta shiga Maraban Jos. Ya ja ɗan tsaki ya ce a ransa, ko na je ma wahalar banza zan yi tunda ba bari suke yi a gan shi ba. Kawai ƙyalewa zan yi tunda ba bari suke yi a gan shi ba. Kawai kama je wani ƙaton banza ya rinƙa daka maka tsawa. Amma ƙiri-ƙiri ya ce wa mutanen gida ya je an hana shi ganinsa kuma bai ga magaji ba. Hankalin kowa ya ƙara tashi, suka ƙara ƙaimi wajen addu'a. Gwaggo kuwa ko tantama babu idan aka auna ta tabbas za a same ta da hawan jini a yadda yanayin jikinta ya canza, domin ji take yi dum cikin kanta idan ta miƙe jiri yake ɗibarta ko ta ga duhu ya lulluɓe mata idanuwanta. Ga uwa uba tsabar ciwon kai, ita kanta Hajiya Suwaiba tana jin hakan sai dai takan daure ne don kansu taru su duka a rasa wanda zai tada wani. Hakika ta sani Gwaggo tana buƙatar taimakonta saboda raunin shekaru. Allah dai ya yanke wahala. Amin summa amin. Washe garin ranar ita ce kwana ta huɗu da yin rasuwar, daidai da kwana 5 da rufe su Alhaji Abdulrashid kenan. La'asar Sakaliya da Malam Kasim tare da Suleiman ke zaune cikin zauren gidan don ci gaba da amsar gaisuwa. Magaji ya yi fakin a ƙofar gidan ɗauke da Alhaji cikin motar. Cikin gaggawa duk suka fito suka tarbe shi da murnarsu suka yi musabaha. Ladan na ta faɗin lale marhabin Alhaji. Cikin zauren suka ja birki, duk suka zauna aka gaggaisa. Da fatan dai komai ya wuce Alhaji, in ji Ladan kenan. Ya ce insha Allahu babu sauran wata matsala, kowa ya amsa. Kowa ya amsa da cewa alhamdulillahi. To, Allah ya ƙara tsarewa. Ya ce amin summa amin. Suleiman ya ce sannu baba. Ya ce yauwa, me yasa baka koma makaranta ba? Ya yi shiru yana shafar ƙeyarsa. Alhaji ya ce ya kamata a ce ka koma gida jiya, yau ka je makaranta abinka. Shi karatu in ya wuce mutum ya wuce shi kenan. Gashi ana so ka yi jarabawa a wannan karam. Malam Lado ya ce ai kuwa jiyan ma ya koma ya ɗebo kayansa, ya ce har wajen ka ya je amma aka hana shi ganinka. Ya ce ko lalle ba kai sa'a ba kuwa, amma ba su cika hanawa ba. Har da kwaso kaya kana shirin zama kenan ko? Ya kaɗa kai ya yi ‘yar dariya. Alhajin ya miƙe ya ce bari in shiga mu gaisa da su Goggo. Suleiman Je ka ɗauko min jakata, tana nan cikin mota. Ya shige gida, Suleiman ya fita ɗauko masa jakar. Yana rabka sallama duk suka yo waje da gudu har da Gwaggo da ke kwance tana ta fama da jiri. Alhaji, saukar yaushe? Ya nufi Gwaggo da gudu ya riƙo ta, don kallon farko ya gane ba ta da lafiya. Yanzu yanzu muka iso Gwaggo. Yaya dai Gwaggo, ba ki da lafiya ko? Ta ce gani nan dai. Ya ja ta suka shige ɗaki, saura na biye da shi. Daga ganin yanayinki ba kya jin daɗi Gwaggo. Ko ko Suwai ba? Ta ce damuwa ce kawai Alhaji, ina fatan an kashe dai magana ko? Ya numfasa ya ce Allah ya amshi addu'o'i. Muna ta zaman jiran sakamako daga headquarter mu a can Lagos tare da fargabar watakila su ce a kai mu can Lagos ɗin. Sai ga takarda jiya da yamma cewar an kammala bin binciken, ni da Alhaji Bara'u ba a taɓa kama mu da laifi ba sai wannan karan. Amma shi Mr. Balagun ya taɓa ansa kwairi a wancan ma'aikatar da ya baro. Dalilin yi masa canjin aiki kenan zuwa nan, to amma fa an sallame mu daga aiki. An kuma ɓata takardunmu, babu sauran aiki a wata hukuma ta gwamnati. Kin ji halin da ake ciki, saboda haka mu ƙara wa Allah godiya tunda maganar ta tsaya a haka. Suleiman ya shigo da jakar ya ajiye, yayin da suke ta sallallami, hawaye na bin fuskarsu. Ya juya yana waigensu, Gwaggo ta fara magana da cewa, saboda Allah, wannan wani irin hukunci ne na zalunci, bayan an kore ka a aiki, kuma sai a ɓata maka takardunka don mugunta. To, Allah dai ya isa. Ya ce, Gwaggo, wannan hukunci fa ya yi daidai, kuma da ba a hukunta masu laifi ko su su wane ne, da zalunci da cin amanar ƙasa sun yawaita. Ai duk inda aka ce wasu jama'a sun gagari hukuma saboda kuɗinsu ko mukamansu, wallahi wannan ƙasa ta gama lalacewa, ba kuma za ta taɓa rabuwa da masifa da bala'o'i ba. Allah ya yi mana tsare. Saboda haka Gwaggo, mu rungumi wannan abu a matsayin ƙaddara kawai. Ta ce ai makauniyar shari'a aka yi Alhaji, me yasa ba za a binciko gaskiya ba? Ai wannan ba ta suna ne. Ya ce Gwaggo, kada ki ɗauki maganar nan ki sawaranki. Maganar ina da hannu a ciki ko ba ni da shi duk bata taso ba, tunda dai ga sa hannu na ɓaro-ɓaro ya isa shaida ga kowane alƙali ne. Don girman Allah Gwaggo, ki kwantar da hankalinki. Wai yau ina baba yake ne? Ya fa bar mu har abada, kuma dole haƙuri za mu yi, balle wata kujerar gwamnati wacce ka san dole wata rana idan baka bar ta ba ita za ta barka. Menene abin damuwa? Kin ga kin rame ƙwarai Gwaggo, ina ganin ki hankalina ya tashi wallahi. Ki taimake ni ki cire damuwa a cikin ranki. Ta cire tagumi ta ce ai shi kenan, hankalinsa ya kwanta, sai dai kar su manta akwai Allah, kuma shi baya yanke makauniyar shari'a. Hajiya Suwaiba ta amsa da cewa gaskiya ce Gwaggo, mu mun bar wa Allah, don haka ki kwantar da hankalinki kamar yadda ya ce, kin ga shi ma hankalinsa ba zai kwanta ba idan yana ganin ki cikin damuwa. Ta sauke numfashi ta ce Allah ya yi muku albarka ya kuma ji kan malam. Dukkansu suka amsa da cewa amin summa amin. Alhaji ya zarce da cewa bayan an yi bakwai za mu koma don haɗa kayanmu, za mu bar gidan gwamnati, za mu koma Tudun Wada da zama. Inna Maira ta ce Allah ma ya taimaka ka ɗan gina matsuguni yaya. Ya ce wallahi kuwa Mairo, kamar wasa da taro da sisi ina jefawa har na kammala shi. To mun gode wa Allah, bari in wanka in koma zaure. Hajiya Suwaiba ta miƙe tana faɗin bari in ɗebo maka ko da ɗan ruwan ɗumi ne. Ya ce to ina babana yake ne? Gwaggo ta ce yana ciki yana barci. Ya ce ya yi kyau. Cikin ɗan lokaci kaɗan ya wanka ya sauya kaya ya koma zaure. Kafin wani lokaci labari ya baza gari cewa Alhaji ya dawo. Saboda haka ‘yan uwa da abokanan arziki suka yi ta ɓarkowa yi masa jaje tare da sake yi masa gaisuwa. Kafin magariba gida ya sake cika kamar yau aka yi rasuwar nan. Kullum kuwa haka ƙofar gidan yake har aka yi bakwai. Washe gari da sassafe suka tafi don shirya kayansu kar wa'adin da aka ɗibar musu ya cika. Tare da Inna Mairo suka zo don ita ma ta taimaka musu ƙwarai wurin tarkata kayan. Aka bar Gwaggo da 'yan matanta Raliya da Asabe, wato ƙannin Suleiman kenan.
Suna isowa Hajiya Suwaiba ta tura Magaji gidansu don ya sanar masu cewa sun dawo kuma an sako Alhaji. Ba su ɓata lokaci ba suka fara ɗaure kayansu. Maƙwabta suka ringa shigowa yi musu gaisuwa tare da jaje gaba ɗaya. Shi kuwa Suleiman baƙin ciki ne ya ishe shi tun lokacin da ya ji cewa Alhaji ya rasa aikinsa. Abubuwa da yawa suke ɓata masa rai don ya san tabbas za a fuskanci wata sabuwar rayuwa. Yana haɗa kayan ɗakinsa yana jan tsaki yana sumbatu cikin ransa. Mutane suna zaman zamansu sun jawo wa kansu, yanzu idan ba a yi hankali ba ai duk talauci za mu ɓaɗa. Ya kuma jan wani irin tsaki, Inna Mairo ta ƙwala masa kira, yana ji ya ƙyale ta, sai da ta ƙara na biyu tukuna sannan ya amsa ya fito. Ta ce masa ga abincinka can yana kicin, ka je ka ɗauka ka ci, ka kuma yi sallah sai ka ci gaba da aikin. Ya ce to, ya wuce ya je ya ɗauko ya shige ɗakinsa. Duk sun yi sallah sun fito falo suna cikin cin abinci har da shi kansa Alhajin. Imam yake taya shi, Suleiman ya fito ya yi tsaye a kansu ya ce, wai yaya za a yi da kayan su Khalid ne? Hajiya Suwaiba ta ce, me kuwa za a yi da su? Ka haɗa ka yi ta sawa abinka. Alhaji da ke gefe ya karɓe da cewa bai kamata ba, kai masu kayansu za a yi tun da mallakinsu ne. Haushi ya ƙume ta ta ce, kai musu fakaci, to waye zai kai musu? Ni da kaina zan iya zuwa in kai masu. Ka tsara masu komai waje ɗaya Suleiman, idan aka natsa zan je da kaina in kai masu. Hajiya Suwaiba ta ƙure shi da ido kafin ta ce, amma ka bani mamaki Alhaji, yanzu sai ka kwashi jiki da kaya ka bi su da shi. Matar da ta mana tatas a nan wurin ko gaisuwa fa bata zo mana ba. Haba Alhaji, ai sai ka sa ta tabbatar da maganar mijinta gaskiya ce. Ya ce to shi ne me, ni ba zan yi gaba da Alhaji Bara'u ba, ko da su za su yanke zumunci da mu, kuma babu abin da zai ragu a jikina, saboda haka ki daina kawo wannan tunanin. Ta yi shiru saboda takaici, a haka ma Inna Mairo duk haushi ya cika mata ciki. Shi kuwa Suleiman juyawa ya yi daɗi ya kama shi, lallai zancen aurensa da Murja ba zai tashi ba. Ba da bayarsa ke da wuya aka murɗo ƙofa aka shigo, gafara dai. Hajiya Aliya ce ta shigo, duk suka bi ta da kallo. Menene wani gafara kamar wani gidan arna, in ji Hajiya Suwaiba kenan. Inna Mairo ta ce, ni ma dai haka na gani. Alhaji ya ce, Allah ya yi mana gafara baki ɗaya. Sannan ta lura yana cikin falon. Ta ce, kai, amma dai na yi sa'a tunda na same ka. Dama na yi tunanin tunda an yi sadakar bakwai yanzu kun dawo gida, to magana ce take tafa da ni akan Murja, ko kuma in ce gargaɗi tare da fatan dukkaninku za ku ja kunnuwanku ku saurare ni. Kafin nan bari in baki amsa Suwaiba, ai masu zuciyar musulunci ake yi wa sallama. Ta katse mata hanzari da cewa a jahilcinki ba. Alhaji ya ɗaga mata hannu ta yi shiru, ita kuwa ta ɗauka da cewa komai za ki faɗi ki faɗa, ba damuwa ta bace wannan, dalilin shigowa ta gidan nan nake so ku sani. Na samu labari ranar Lahadi Suleiman ya je wajen Murja, to ya kiyaye ni ya kuma fita idona tun muna shaida junanmu, idan ba haka ba kuwa zai fuskanci wulaƙanci da har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ni ba. Daƙiƙi ne shi ko kuwa tumasanci ne na gado yake son ya nuna mana? Idan mafarki yake yi to ya farka barcinsa. Murja ta yi masa nisa, kuma karatu ‘yata ta je yi makaranta ba soyayya ba. Ina fatan an ji ni da kunnuwar basira ko? Idan kunni ya ji, fu ta fice ta bugo musu ƙofa. Gaba ɗaya tsit suka yi na tsawon lokaci kafin Inna Mairo ta ce, cap ɗijan, yaushe wannan yaron ya je makarantar su Murja ne? Hajiya so ya bata amsa da cewa baki ji ta ce ranar Lahadi ba, ranar da ya ce zai zo ya ɗebo kayansa kenan. Ashe da manufarsa ranar da aka yi sadakan ukun baba. Ba wai lallai Suleiman ba shi da hankali, ana tsakiyar jimami da tashin hankali ya iya tsallakewa ya tafi yawonsa. Allah ya shirye shi. Yanzu haka idan kika bibiya a ranar bai je wajen yayan ba ma, ya ce wai ya je amma an hana shi gaishe shi. Sakaran yaro kawai. Ta ce magana ai ta ƙare, ya ji wa kunnensa abin da uwarta ta ce. Ka gani ko Alhaji? Ya ce na ji na kuma gani, tabbas Sheɗan ya ribanci zuciyarta, Allah ya sa ta gane. Haushi ya ƙume Hajiya Suwaiba, ta miƙe ta nufi ɗakin Suleiman. Inna Mairo ta biyo bayanta. Yana zaune bakin gado ya yi sukuti da kai sunkuye. Hajiya Suwaiba ta tsaya a gabansa ta ce, "Baka ji muryar surukarka ba ne? Me ya hana ka fitowa ka gaishe ta?" Ya yi shiru kuma bai dube su ba. "Ai, ka ji saƙon da ta zo maka da shi ko? Ba sai na ɓata bakina ba. Yanzu menene abin yi?" Inna Mairo ta karɓe da cewa, "Dan me za ki tambaye shi abin yi? To ba sakare ba ne Mero? Bari mu ji me zai ce mana." Kawai tashi ya yi ya bar musu ɗakin, suka dubi juna baki sake. Inna Mairo ta zaburo ta biyo shi da sauri. "Sa'o'inka ne mu da ka fito ka bar mu a ɗakin don ƙaniyarka?" Har ya kai ƙofa, Alhaji ya saka baki ya kira shi. "Kai Suleiman, zo nan." Ya tsaya cak, hawaye suka cika masa ido. "Ka zo nan na ce maka." Ya dawo gabansa ya zube hawayen har sun zubo bisa kumatunsa. Alhaji ya zuba masa ido ya tambaye shi, "Menene ra'ayinka akan Murja yanzu?" Ya goge ƙwalla, murya na rawa ya ce da shi, "Ba na so a raba mu ne baba. Akwai laifi don na je wajenta na gaya mata kar ta yarda a raba mu saboda wannan maganar?" Inna Mairo ta cafe da cewa, "Tambaya ma kake yi?" Alhaji ya dube ta, "Babu ruwanki da maganar nan, ki shiru kawai." Ya juya kan Suleiman. "Baka yi laifi ba Suleiman, sai dai ina son ka gane cewa dole mu bi a hankali tunda wannan sarƙarƙiyar ta ratsu, duk da cewa Aliya ita ce mahaifiyar Murja, sam surutanta ba su firgita ni ba. Dan na san ba ita ce abokiyar maganata ba, shi ya ma ban tanka mata ba. Ka kwantar da hankalinka, idan Murja rabonka ce sai inda ƙarfina ya ƙare, amma ka yi min alkawarin ba za ka sake komawa makarantansu ba, kamar yadda ummanta ta ce, saboda zaman lafiya da samun kwanciyar hankali." Ya yi ɗan shiru jim kafin ya ce, "To shi kenan, ba zan sake zuwa ba baba." "Madalla, tashi ka koma ɗaki, ka ci gaba da shirin kayanka." Ya miƙe ya wuce su Hajiya Suwaiba ya shige ɗaki, shi kuma Alhajin kama hannun Imam yayi suka koma ɗaki. Hajiya Suwaiba ta dubi Inna Mairo ta ce da ita, "Mu je mu yi aikinmu Mairo, kin ji?" Ta ce, "Wai me yaya ke nufi ne?" Ta ba ta amsa, "Ki sa ido mana ki gani, ke baki san Alhaji da ɗaukar duman magaji da nishi ba ne." Ta kaɗa kai ta ce, "Ai shi kenan." Suka koma kan aikinsu. Bayan kwana 2 su Alhaji Bara'u suka gama shirinsu tsaf na komawa Kankiya, don asuba motar kayansu ta yi gaba, su kuma suka bi bayansu. A halin yanzu har a yau ɗin nan Hajiya Aliya ba ta daina naci da surutai akan auren Murja da Suleiman ba. Alhaji Bara'u ya murtuke fuska ya ce da ita, "Kin fiye mita wallahi Aliya, wai ita wannan maganar ba ta ƙarewa ne? Tafiyar ma fa ba da izini na kika yi ta ba." Ta ce, "Haka kake gani baban Mansur, amma za ka gane mahimmancin maganganun nan nan gaba." Mansur da ke tare da Alhajin a gaba ya ce, "Gaskiya ce, ai gara tun wuri a yi wa tufkar hanci tun kafin ya ruguza ta ta gagare mu." Ya ce, "Duk shirman banza kuke yi, Murja fa yarinya ce, me ta sani da za ku damu kanku gaba ɗaya?" Nasiru ya amsa da cewa, "Wallahi ba na son jin waɗannan maganganun, mai zai sa ba za a manta da su ba ne kwata-kwata?" Ta ce, "Ba na gaya maka idan muna magana ka daina saka mana baki ba, sakare marar zuciya kawai. Ai ni da ku ne kai da Khalid za ku gane kuranku muddin ka ƙi daina goyon bayan macuci, wawaye kawai. Duk ku bar magana, da na sani ma da kun bi motar kaya." Khalid ya ce, "Wai ni me na ce ne Umma kike sawa da ni?" Ta ce, "Ban sanin ba." Alhaji Bara'u ya ce, "Kai ya isa haka, kar in sake jin bakin kowa. Laifin nan dai ni aka yi mawa ko idan na ga dama sai in ce na yafe." Nasir ya ce, "Da ka kyauta kuwa baba, domin Allah yana son yafiya." Aliya ta watso masa harara a yayin da Alhaji yake faɗin, "Ni kuwa zan yafe duk ranar da Alhaji Abdulrashid ya nemi yafiyata." To masu sauraron mu, ga dai labari ya kwararo, ya za a ƙare ne? Dawa dawa za ta ɓare musu ne? Akwai badakala na ban mamaki da tambayoyin da mai sauraro zai so sanin amsoshinsu. Ya waɗannan mutane Alhaji Abdulrashid, Alhaji Bara'u da Mr. Balagun za su ƙare ne? Gefe ɗaya kuma Suleiman ya kasa ya tsare akan Murja, zai same ta kuwa?
Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.